Hajji rukunin Islama. Musulmin duniya na cike da burin ziyarar ɗakin Ka'aba don sauke farali, wato aikin hajji, da ke zama ɗaya daga cikin rukunan Musulunci. Akwai wuraren da alhazan da suka je aiki ke ziyarta da masana suka yi ƙiyasin nisan tafiyar ta fuskar yawan kilomitoci da mintuna da mahajjata ke kwashewa a yayin aikin hajjin. Ga jadawalin yadda nisan wuraren da ake zuwa ziyarori yake a yayin aikin hajjin kowace shekara a ƙasar Saudiyya. A ranar 8 ga watan Zulhijja ne ranar da alhazai gaba ɗaya za su fita daga masaukinsu su yi harama kan aikin hajji, inda za su tafi Mina kuma za su kwana a can. Bayan wayewar gari ne za su wuce filin Arfat, wanda ya kama kilomita 14. Daga filin Arfat zuwa Muzdalifa kuma na da tsawon kilomita 8. Daga nan kuma sai zuwa Jamrat, wanda daga Muzdalifa zuwa Jamrat ake tafiyar kilomita 4. To daga Jamrat ne kuma sai tafiya Masjidil Alharam, wanda daga Jamrat zuwa Masjidil Alharam ake tafiyar kilomita 5. Kaɗan kenan daga cikin kilomitocin da mahajjata ke sharewa a yayin aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Sau nawa kuka taɓa zuwa aikin hajji? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.